Duk da yake ana samun kabilar Abzinawa a arewaci da kuma kudancin Afirka, to amma jamhuriyar Nijar na kunshe da kashi 3 cikin 4 na wannan kabila da ke rayuwa a sassa daban-daban na ƙasar. A ƙarni na 15, ƙabilun Abzinawa sun kafa masarautar Ayir domin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a tsakaninsu da kuma haɓaka kasuwanci a hamadar Sahara. Tun daga wannan lokaci, masarautar ta girku a wasu yankunan Nijar, ciki har da yankin Damagaram, inda sarkin Abzinawa da ake yi wa laƙabi da Tambari ke zama a matsayin jakada a masarautar yankin.
Wannan masarauta tamu tana da shekara fiye da kusan 200 da wani abu. Yanzu a tsarin ta yadda ake, ni ne sarki na tara, saboda Allah ya hore ma kakannin namu da uwaye dogon zamani. Mu sarkin Abzina ne in ka ɗauki jihar Damagaram, kuma mu ka san da cewa mu ba mu da iyaka na talakawa. Daga nan in ka kama haka je Chadi, daga nan in ka kama haka je Libya, ko ina ma muna da al'ummarmu, kuma duk inda al'ummarmu suke, mu da ƙarƙashin mu suke.
Al'adu na taka rawa wajen tafiyar da masarautar Abzinawan yankin, musamman ma abin da ya shafi zamantakewa tsakanin 'yan kabilar, abin da kuma ke jan hankalin na waje.
Al'adunmu sun bambanta da na mutane, kuma muna nan muna riƙe da su. Ga makaɗanmu na gargajiya, ga 'yan hawan dawakai, ga 'yan hawan raƙuma, ga kuma mata, duka ana shiga ana huta. Mu al'ada dole mu riƙe ta tun da daman zaman ta muke nan.
Lokaci zuwa lokaci, sarkin Abzinawan kan shirya wasannin al'adu a gaban masarautar da ke anguwar Zango, sannan kuma a lokacin ƙarama ko babbar sallah wasannin na daban ne.
Shi takobi ai shi ne dama inda ka ga buzu ko ba abzini, ai ba ka raba shi ba da takobi. Shine bindigar tamu, shine garkuwa. Kuma yanzu wannan kaga takuba ce kuma babarbara, wadda ita ce aka yi gado a gidan. Tarihinta wannan ya kai shekara kusan 600. Wannan mashi shine babban gadon namu na Abzinawa. Kuma ko kana da misali maganin ƙarhe, wannan mashi da ka gani zai huda ka idan mun tare kare ka da shi, tunda za ka ga wani abin ƙyalƙyali gashi nan ka ga na alama, to wannan maganin ƙarhe ne.
Masarautar Tambari na da kyakkyawar mu'amala da babbar masarautar Damagaram, sannan kuma fadar masarautar na ɗaya daga cikin guraren tarihi da masu yawon buɗe ido ke yawan ziyarta. Ko da yake mafi yawan al'ummomin da ke ƙarƙashin masarautar na rayuwa a waje da birnin Zandar, to amma Tambari ya tanadi duk abin da ya dace domin kasancewa kusa da talakawansa.